من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده، نبينا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo ta tabbata ga Allah mahalicci, wanda ya ba mu aron rai zuwa wannan safiya ta Alhamis. Fata muke Allah datar da mu bisa hanyarsa madaidaiciya, ya ɗora mu bisa hanya ta farki daidaitacciya. Muna cikin wannan littafi na ƙawa'idi, wanda shi Sheikh yake cewa wanda bai san littafin ba bai san komai ba na daga sallah bare ma ibada. Man lam ya'rifuha la ya'rifu shay'an min dinillahi. Na'am. Mallam ya fara babi na sallah, fara'idu salat. Mallam yake cewa wa amma fara'idu salati fa 15. Amma farillan sallah guda 15 ne. Awwaluha, na farko, Malam ya ce dukhulul waqti, shigan lokaci. Sai lokaci ya shigo ake yin sallah. Misali yanzu ba zai yiwu mutum kawai bayan ya yi sallan asubahi ya tashi ya ɗora ya yi azahar, ya yi la'asar, ya yi magariba, ya yi isha'i, duk ya wuce mai kawai ba. Sai ya jira lokacin azahar ɗin ta yi ya yi, la'asar ɗin ta yi ya yi. Sa'annan kafin Allah ya karɓa masa, saboda ya yi aiki da yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta da sahabbansa, kamar da shi manzon Allah ya je ya karɓo ita sallar a Isra'i da Miraji, yayin da shi kuma mala'ika Jibrilu ya taho yana ilmantar da shi manzon Allah yadda ya kamata a yi sallah, kamar yadda hadisai suka taho cewa in azahar ta yi sai ya zo su yi azahar tare, haka ma la'asar yake masa. To kwatankwacin yadda ya ga na zo mun yi azahar da la'asar ɗin nan da sauran salloli, to lallai haka za ka riƙa yin su a daidai wannan lokutan. Malam ya ce duhul wakati, shigan lokaci shine farko kafin a yi sallah. Ba a yin sallah sai lokaci ya yi. Ba a gudanar da azahar sai rana ta zo tsakiya ta ɗan karkace kaɗan. Za mu zo mu yi darasi akan abin da ya shafi lokutan sallah insha Allahu nan gaba kaɗan, da muktarinsu da lalurinsu. Allah ɗauke sarki kuma ya fallanta mana sallan nan ne wajibi akan dukkan baligi mai hankali musulmi, domin sallan nan bayan tauhidi ita ce na biyu a cikin arkanul Islam. Sa'annan su wa'innan arkanul Islam ɗin guda biyar, ɗaya bayan ɗaya su ake musulmi ya riƙa cika su, domin musanta ɗaya ko rashin aikata ɗaya yana sa musuluncin mutum ya ruguje. Su ne bayan tauhidi, kaɗaita Allah, sai mutum ya yi sallah raka'o'i biyar a wato ainihin guda biyar a yini kamar yadda suke: asuba raka'a biyu, azahar huɗu, la'asar raka'a huɗu, magariba raka'a uku, isha'i raka'a huɗu. In mutum yana da hali ya biye su da nafiloli. Akwai, za mu zo mu bayani ma lokacin da ake yin nafila da lokacin da ba a yin nafila insha Allahu nan gaba kaɗan. Sa'an nan bayan shigan lokaci akwai at-tuhuru, tsarki. Shi ma wannan babi ne mai zaman kansa, za mu zo mu bayani akan ya ake ma shigan banɗaki, ya ake yin tsarki, ya ake abubuwa a littafi na gaba kenan insha Allahu, littafin Ahlari, kuma mun sauke wannan da yardan Allah. Wanniyatu, akwai kuma niyya, kudurtawa a zuciya. Anniyatu hiyal qasadu fil qalbi. Niyya yadda malamai suka tafi akai shine kullawa a zuciya. Yanzu misali, na yi niyya domin in gabatar da wannan faɗakarwa na littafi na darussa na addinin musulunci, kuma gashi nan na fara a yau. To haka ma ita niyya yake.
Ba wani mutum sai ya ce nawaitu an adarusa hazal kitab, babu. Kawai niyya kuduri ne a zuciya. Na yi niyya zan fita, na yi niyya na dawo, a zuciya ne kawai, ba sai mutum ya furta ba. Na'am, sai na gaba, wata takbiratul ihram, kabbaran harma. Yayin da mutum yi tsaya zai yi sallah, farko ana so bayan niyya yi kabbaran harma, ya daidaita, ya kalli alkibra sosai, sai ya ɗaga hannuwansa zuwa kafaɗu ko kuma zuwa wato ainihin kunnuwa, ya yi Allahu Akbar. Sunna ne ɗaga hannaye. Kabbaran harma kuma ita wajiba ce, farilla ce. Sa'an nan malam ya ci gaba da cewa wal qiyamu laha, tsayuwa domin kabbaran harmar wajiba ce. Yayin da mutum yake so ya gudanar da sallarsa, so ake tsaya a tsaye kabbaran harma, sai dai in wata lalura ta zo kamar na rashin lafiya ba zai iya tsayuwa ba ko girma. Sa'an nan na gaba, wa qira'atul fatihati, da karatun Fatiha wajiba ne a sallah. Dole mutum ya yi Fatiha daga alhamdulillahi rabbil alamina har zuwa ƙarshe. Wannan sura ta Fatiha ita ce sura ta farko, ita ce ake ce mata Ummul Kitab. Sa'annan na gaba, wal qiyamu laha, tsayuwa domin karanta Fatiha wajibi ne, farilla ne. War ruku'u, yin ruku'u wajibi ne. War raf'u minhu, dagowa daga ruku'u shi ma wajibi ne. Wasujudu, yin sujjada a cikin sallah shi ma farilla ne. Farilloli ne muke lissafowa, ba wajibi ba, afwan. War raf'u minhu, dagowa daga wato ainihin sujjada farilla ne. Wal julusu fardun, mutum yayi zama farilla ne, wato wannan zama da ake yi tsakanin sujjada guda biyu. Wa raf'u minhu, dagowa daga wannan daga sujjada da aka yi ta biyu zuwa tsayuwa farilla ne. Wal julusu thani, da zama na biyu, wato wannan zama na biyu ana nufin ba zaman tahiya na raka'a biyun farko ba, zaman tahiya na raka'a wato ainihi bayan biyun farko. In ko sallar asubahi ne, shi ne wannan zama na raka'a biyu, zaman ƙarshe, shi ake cewa wajiba ce, shi ake cewa farilla ce. Qadaru ma yaqa'u fihi salam, gwargwadon yadda mutum zai ce assalamu alaikum. Wannan zama da mutum zai yi ya ce assalamu alaikum, in ya ga dama ya kara da assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum, ko ko yi assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, ko ko yayi guda uku, assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Duk ya zo a cikin sunna. Na'am, sai malam ya ce a wal i'tidalu fardun, mutum ya daidaita farilla ne. Yayin da ya zo yin ruku'u ya daidaita bayansa, yayin da ya taso ya tsaya cur. Ba a son wani aiki yana shigan wani aiki. An fi so mutum ya gama aikin tsayuwa kafin ya yi ruku'u. In ya gama aikin ruku'u ya ɗago, in ya gama tsayuwa cur ya tafi zuwa sujjada. To haka ake so sallah, ɗaya bayan ɗaya, i'tidal kenan. Wa tumaninatu, bayan mutum ya daidaita misali a tsayen, to kuma ya samu natsuwa a ciki, ta yadda ba zai dinga jujjuyawa ba, ya susa nan, ya taɓa nan. Ba a so wannan a sallah, in ta yi yawa tana ɓata sallah. Fi arkani salat, a cikin dukkan rukunan sallah farilla ne. Wassalamu minas salati, yin sallama daga sallar. Ɗazu yi magana akan zama da za a yi gwargwadon ce assalamu alaikum farilla ne. To ita karan kanta sallama ita ma farilla ce, mutum ya yi ta, ya ce assalamu alaikum, wannan furcin farilla ce, ba zai yi ta a zuciya ba. Sa'annan wa tarkul kalami fi salati fardun, mutum ya bar yin magana a cikin sallah. Lokacin da mutum ya bar yin sallah, Ba a so ya furta komai in ba ayyukan sallar ba. Misali, in yayi kabbaran harma, to ba a so, wato ya ainihin buɗe sallah kenan, ba a so yayi komai in ba karatun Fatiha ba sai sura a cikin sallah, sai kuma ya ci gaba da sallarsa. Ba ko mutum ya kabbaran harma ya ce a miƙo mun gyara wannan, ba a haka. Sai dai iƙama, idan mutum ya yi iƙama a sallah, to ana so in ya ga dama zai iya, misali ya ce a daidaita sahu, kamar yadda limamai suke yi, a daidaita sahu, a daidaita kafaɗa, kai ɗan matsa, kai ɗan gyara, ba matsala wannan. Kamar da ya tabbata cewa manzo Allah idan ya zo zai yi sallah, yakan juya ya tabbatar da sahabbansa sun haɗa sahu kafin nan ya taho ya ba da sallah. To wannan ba matsala, amma ba a so tsakanin iƙamar da tada kabbaran a samu jinkiri mai yawa. To nan intaha babu fara'idus salati, babun farillan sallah sun ƙare. A nan muka kawo ƙarshen wannan babi, sai kuma bayanai da zai kasance a kan babun sunanin salati, sunnonin sallah. Insha Allahu Allah ya kai mu sati mai zuwa ran Alhamis za a samu wannan karatu akan wannan channel da yardan Allah. Muna kuma ba wa 'yan uwa da abokan arziki musulmi baki ɗaya cewa a wannan karatu a yaɗa shi, kuma Allah ya ba mu amfana da abubuwan da ake sauraro. Wanda muka yi kuskure kuma za a iya tuntuɓar mu ta comment, wato ainihin sharhi a ƙasa, domin a samu gyararraki. Fatan Allah ya datar da mu, ya ba mu a ainihin wato ainihin lada cikin wannan karatuka namu. Amin. هذا والسلام. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. هذا والسلام.